Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai dacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Alhamis 28 ga watan Shaban shekara ta 1446 ɗan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 27 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiya. Matatar mai ta Dangote ta sake sanar da rage naira 65 kan kowace litar mai fetur da take sayarwa. Matatar ta ce ta yi hakan ne domin sauƙaƙawa jama'a duba ga gabatowar watan azumin Ramadan. Shugaban sojin saman Najeriya Air Marshal Hassan Abubakar ya ce ficewar ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso daga ECOWAS na iya shafar ayyukan jami'an tsaron haɗin gwiwa. Shugaban ya bayyana haka ne a yayin taron manyan kwamandojinsa, wanda ya buƙace su da samar da tsarin da zai cike giɓin da aka samu. Shugabar hukumar kula da ingancin abinci da magunguna a Najeriya NAFDAC Mojisola Adeyeye ta ce rayuwarta na cikin hatsari domin ana yi mata barazana saboda furcin da ta yi na buƙatar hallaka masu shigo da ƙwaya ƙasar. Shugabar ta bayyana haka ne a yayin ganawa da manema labarai a Abuja, wanda ta ce sun samu nasarar kulle kasuwannin magani ta Onitsha da Aba da kuma Lagos, wanda hakan babban tarihi ne ga hukumar. Mutane 10 ake fargabar sun mutu yayin da wasu da dama suka jikata sakamakon wani hatsarin mota da ya auku a jihar Yobe. Hatsarin ya faru a babbar hanyar Damaturu zuwa Maiduguri daidai garin Warsala daga misalin ƙarfe 3 na ranar Talata, bayan da motar fasinjan ta yi taho mu gama da wata motar ɗaukar siminti. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta tsayar da ranar 21 ga watan Fabrairun shekarar 2026 domin yin zaɓen ƙananan hukumomi shida na Abuja. Hukumar ta buƙaci al'umma da masu ruwa da tsaki da su bi dukkanin matakan da aka tsara, wanda daga ciki sai mutum yana da katin zaɓe kuma sunansa ya fito a rajistar hukumar ne kaɗai zai iya kaɗa ƙuri'a. Daga ƙetare kuwa, mutane 46 ake zargi sun mutu sakamakon hatsarin jirgin soji a ƙasar Sudan. Lamarin ya faru a yammacin ranar Talata yayin da jirgin ke ƙoƙarin tashi a filin jirgi na Wadi Sadna da ke yankin Omdurman a ƙasar. Ana zargin jirgin na ɗauke da manyan jami'an sojin ƙasar. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. Madin kowa da kowa, suna na Bakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu lafiya.